Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tirka-Tirka, shirin tashar talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne kamar yadda kuka sani inda muke baje kolin al'amura masu kai suna komawa, kuma mu kawo masu ruwa da tsaki ko inda abun ya shafa kai tsaye domin su yi ma al'umma bayani akan gaskiyar al'amura da kuma yadda suke tafiya, domin ilmantar da al'umma akan hakikanin yadda al'amari yake. Idan za ku iya tunawa, makon da ya gabata mun alƙawaranta muku za mu kawo masu ruwa da tsaki mu zanta akan matsaloli da kuma rikita-rikitar sha'anin kuɗin biyan kuɗaɗen fansho da kuma garatuti na ma'aikata waɗanda suka yi ritaya a tsari na aikin gwamnati a jihar Zamfara. Saboda wasu dalilai na a nemi a ɗage aka ɗage, amma Allah ya kaddara wannan satin cikin waɗanda muka gayyata mutum ɗaya ne kawai bai zo ba bisa wasu hujjoji waɗanda ba mu waɗanda kuma za mu sanar da ku. Dalilin da ya sa muka kawo wannan shirin shine akwai ƙorafe-ƙorafe musamman wanda aka rubuto mu wannan tashar rubuce daga wasu waɗanda suka gama aiki, wato pensioners 'yan asalin jihar Zamfara, waɗanda suka koka cewa tun lokacin da suke aiki akwai wani tsari da gwamnatin jihar Zamfara ta fito da shi na taimakekeniya ta kuɗaɗen fansho, wato contributory pension, wanda aka ciccire musu kuɗaɗe tsawon wa'adin shekara 2, 3, wasu huɗu ma. Amma daga bisani da aka fahimci akwai matsaloli tattare da tsarin, gwamnatin jihar Zamfara ta hanyar majalisar dokoki aka yi doka aka dakatar da abun, kuma aka ɗauki kamfani matsayin consultant wanda zai haɗin gwiwa da waɗannan kamfanona na waɗanda ke savings na kuɗaɗen fansho na su dawo ma'aikata da kuɗaɗen su a maida ma dukkanin wanda aka yi wa deduction da kuɗin shi domin ya amfani. So wannan abun dai kusan a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma an zo da matsaloli, domin lokacin da aka ɗauki wannan kamfanin, a bisa ƙididdigar da aka samu sun yi recovery, kuma wasu daga cikin ma'aikata wasu sun samu a yi refunding ɗinsu kuɗaɗensu da suka yi saving, wasu har yanzu suna makale ba su san inda suke ba, wasu kuma sun ce abin da aka biya su ya yi karanci bisa ga abin da suka tsammani a biya su a matsayin haƙƙin abin da ya kamata a basu. Wannan abun da ya jawo cece kuce har inda ina ganin daga bisani wannan matsala an ɗauke ta an kai ta hukumar EFCC a zonal office na Sokoto, kuma an kai wannan koken rubuce ofishin babban lauyan gwamnati, Attorney General, wanda satin da ya gabata ya tabbatar min da cewa any moment daga satin da za a shiga za su kai wannan magana kotu domin su yi ƙarar kamfanin fansho ɗin nan da wasu waɗanda ake gani suna da hannu a wannan a matakin gwamnatin jiha. Har wayo wannan matsala an kai ta ofishin kaka, an kai ta zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara. To mu ma nan dai an zo kotun al'umma, wato public court a turance. Haka yasa muka ga ya dace ga tsari idan aka yi koke ko zargi to a kira masu ruwa da tsaki su yi ma al'umma bayani. Wani lokaci yadda labarin zai zo ba haka yake ba, amma rashin bayani zai sa wasu su yi ma kallon wasu ko kuma wasu kama wasu kallon hadarin kaji. Baya ga wannan matsala akwai zargi wanda su waɗannan 'yan fansho suke yi na cewa tun lokacin da ita wannan hukuma ta fansho ta yi yunkuri ta kuma samu nasarar karɓe biyan fansho daga hannun ma'aikatar kuɗi ta dawo da shi ƙarshen su, tun lokacin ake samun matsala, yana da wahala a biya su fansho ba sai an tsallaka wani wata ba, wani lokaci ma yadda suke zargi sai wata ya raba. Baya ga wannan, bisa tsarin da mai daraja gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya fito da shi na ba da wasu yankin kuɗi duk wata ana ragewa kuɗin garatuti na waɗanda suka ajiye aiki, sun yi kakkausan zargi cewa biyan kuɗin garatutin ma maimakon a yi shi bisa tsari na wanda ya fara ritaya a biya shi, abun ya koma alfarma, sai wanda ake so a taimaka ake biya. Ga waɗanda suna da shekara 2, 3 suna jira, amma in wanda ya ritaya yana da gata wata mai hita ana iya biyan shi kuɗin shi. Waɗannan kamar yadda muka ce zarge-zarge ne, ba mu tabbatar ba, amma waɗanda adda haƙƙin bayani su gaya ma al'umma gaskiya suna a wannan ɗakin. A wannan ɗakin yau muna karɓar bakuncin babban sakatare A ofishin shugaban ma'aikata, babban sakatare mai kula da sha'anin harkar mulki a ofis ɗin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara, wato head of service, Alhaji Yusuf Abdullahi Bakura. Allah taimake ka, muna maka barka da shigowa wannan zauren a wannan shirin namu na Tirka-Tirka.
Masha Allah, Dakta.
A ɗayan gefen shi muna tare da sananne dai a wannan shirin, Alhaji Mansur Mustapha Ƙaura. Amma dai a wannan ba wai ya zo a rigar shi ta TUC ba, ya zo a matsayin sakatare na hukumar na ta haɗin gwiwa ta ƙananan hukumomi, fanshon ƙananan hukumomi da na jiha. An kai ɗin muna maka barka da shigowa. Akwai Comrade Bitrus D Gang, wato sakatare na ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Muna maka barka da shigowa. Akwai kuma ɗan fansho kuma tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago ta jihar Zamfara, Kwano Abdullahi Umar Bodoma. Muna maka barka da shigowa. Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci wannan tattaunawa, kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin tattaunawa kacuka. A Alhaji Modoma, zan fara da kai saboda za mu fara ga maganar fanshoci. Kuma ina ganin babban makasudin abin da ya jawo duk wannan cece kuce dai shine, ina ji a lokacinka kana shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ina ji gwamnatin Zamfara ta shiga wannan tsarin. Kuma ina ji in bai kuskure ba, a lokacinka aka yi yunkurin dakatarwa. To sai dai kila bayan ka wuce ba mu san kila ko kana da detail na abin da ya faru ko kuma su NLC da adna yanzu su ba da bayani. Amma za mu so ka yi ma al'ummar jihar Zamfara bayani, wai da wani da ya wannan tsarin na contributory pension ya fara, kuma a ina kuka samu matsala kuka dakatas?
Alhamdulillah, wato tsarin karba-karba na fensho na jihar Zamfara, hakikanin gaskiya ya samu matsala tun da farko, tun fara asasa shi. Wato matsalar da ya samu ta farko shine lokacin da an ka shiga wanga tsari.
Wace shekara ce?
2007.
2007.
2007 lokacin da an ka shiga, amma dokar an yi ta 2005. To lokacin da aka yi ta 2005, dama su waɗanda irin tsarin dokoki na gwamnati, gwamnatin tarayya, ana turo ma jihohi za su yi adopting. To ita wannan doka, tsarin wannan doka tana cikin concurrent legislative list.
Ba exclusive ba.
Ba exclusive take ba. Wannan ya ba gwamnatin jiha dama ko gwamnatin jihohi dama su yi abin da sun ga ya dace da su kan tsarin dokar da an kayo. To tsarin dokar da an kayo ta bayyana cewa gwamnati ita da employer ta ma'aikaci za ta ba da 7.5%. Shi ma'aikaci zai ba da 7.5, dama an haɗa gaba ɗaya zai zama 15%.
Ya zama 15 kenan.
To nan da aka zo ga gwamnatin jihar Zamfara, sanin tsarin yana cikin concurrent list, gwamnatin jihar sai ta ce ok, ta ɗauki bulk na 15% ɗin.
Ita kanta.
Ita kanta, gurgurun kanta. Sannan su ma'aikata za su yi contributing 5%.
Kaga 20
Za a yi making 20%. Kaga a zahiri an zo da abun da gwamnati za ta taimaka.
Mai kyau. Kwarai ku.
To amma ba nan gizo ka saka ba. Sai kasance an yaudar ma'aikata. Yaudar ma'aikata da an kai shi ne, shi ma'aikaci tun da an ka fara a 2007, 2005 aka yi dokar. Amma implementation ya fara a 2007.
Na gane.
Tun da an kai dokar, ma'aikaci aka cire ma kuɗi.
Wayan ga 5% ɗin.
Gwamnati ta kasa 5%. Amma gwamnati ta kasa ba da kwabo. Haka aka yi taya, ana taya, ana taya lokacin Mamuda, lokacin ina chairman na Joint Council. Shi
Alhaji Mansur.
daraktan mulki ya san lokacin da muka fuskanci shi gwamna, muka zo muka mai bayanuka.
I was the vice chairman of the council then. He was the chairman.
Joint Council. Ni ina chairman na Joint Council lokacin.
Okay, to, Na gane.
Muka zo muka iske gwamna, muka mai bayani cewa tsarin na akwai matsala. I told him that time, ni ce mai yanzu ana biyar ka biliyan, at that time biliyan 3.
Wayanda bai remitting ba.
Eh, ya ce a'a, ba gaskiya ba ne. Shi da kai ne ɗauko biro da takarda, mun kalli sawa, na ce to tsawon lokacin da an kai, tun lokacin da an kawo implementation, don lokacin mai girma sanata an fara, Yarima Bakura.
Zuwa gab ga karewa shi ina ji ko.
Gawa ƙare shi. To na ce mai tun lokacin nan zuwa yanzu an yi wata kaza, ya ce gaskiya ne. Na ce to mu in an cire kuɗinmu 5%, abin da muka bawa 15 million.
Generally a lokacin.
Eh, general lokacin nan. Na ce to ita gwamnatin jiha saboda za ta ba da 2 over 3.
Kaga 15 million za ta bai duk wata.
Kaga 45 million kenan. Ko ba haka ba?
230.
To kaga 30, idan mun ka lissafa watannin nan, Zai kasance gwamnati tana ba da 45 million in da ya tara shi da kai ne da biro ne ya ce mai lalle gaskiya ne, amma wallahi bai taɓa san da matsalar gaba.
Subhanallah.
Na ce to kaji abin da ake ciki. Ya ce min to da Allah in je in rubuto mai tsarin yadda al'amuran yake sannan yadda za a lura matsalar. Na rubuta ni kai mai, amma kuma ka san harkar.
Gaskiya ba rubuta
biyo an ka lalata abin. Muna nan muna nan, ina dai tunanin wanga abu yana cikin matsalolin da ma'aikaci mai hankali ba za su shiga cikin matsala irin wanga wadda an ka shiga. To lokacin shi mai girma gwamna lokacin nan shi shehi na zo na iske shi ne gaya mai, na ce kaji kaji matsalar da an kai samu, saboda kada Allah ina roƙon a dakatar da abin da, amma tsarin yana jin an samu matsaloli na wajen cire kuɗi da wajen ba da su ga pension administrators.
Ko an cire din ma ba da su din.
Ana samun matsala. Na ce ka ba mu dama mu samu consultant wanda zai zo ya yi updating duk records da ma'aikaci. Kaga ni a zahiri abinda aka nuhi, ka je Ministry of Finance, ka je local government, ka je UBEC, ka je duk inda aka karɓa kuɗin ma'aikaci.
Sai a yi harmonizing.
Ɗauko records sun deduction, sai ka zo ka iski pension administrators, sai a diba nawa an ka ce kai ma'aikaci, nawa an ka sa mai. To in an kai haka sai a kai ga time muna zaton cewa ga lokacin inda ya yi abin da ya kamata, shekara guda bi iznillahi na san ana karewa, ya ba da report.
Shi consultant
a tura shi consultant ɗin. A ba da report, a zo a dakatar. Dama intention ɗinmu an ba da report, na san matsaloli tuzguwa za su yi wanda za a ce to a dakatar da abin. To ana nan a month after.
To da kuka nemi a ba da a ɗauki consultant, gwamna ya aminta?
Ya aminta, ya ba da approval.
To ina kuka haɗu da consultant?
Shi consultant ina ni A'a, muna nemo abun mu.
Misali gwamna ya ba ku ko kuna nemo shi? To.
Tsakanin da Allah. Da muka nemo shi kisa zan saboda ni an yi man bayani cewa ya aiki da pension administrator, saboda haka ya san matsalolin administrators din. Sannan at that time ana cire kuɗin ma'aikata ana tura ma administrators din ga wasu ba a san ma inda suke ba, saboda wasu da not domicile here, ka gane ko?
'Yan Abuja, Lagos ne.
Ba su da 'Yan Abuja, Lagos ne kawai da sai su ji alert. To sai na ce a tantance shin guda nawa ne za a that time ni kan kaina masu ko nawa ba ne. Na ce ya tantance mun
So amma ba Allah taimake ka, yi haƙuri.
Na'am.
Ga lokacin ba criteria koko ga doka da ta kafa ku, ko wani pension administrator ana ba ma'aikaci choice ne koko kun yi selecting?
Madalla, alhamdulillah. Wato doka abin ta ce ita pension ɗin wagga wadda ma jiha ta yi.
Na'am.
Select.
Employee has the right to choose pension administrator of his choice. Wato bayani wanda aka ɗauka aiki yana da damar ya ɗauki cikin waɗannan pension administrators ɗin wanda ya zo dama makasudin ba da wagga dama shine pension administrator dama wanda an ka ce su zo su bayyana hajarsu zai yan kasuwa ne.
wanda shi ke so.
Kamar dai banki ne, ina son First Bank ko Fidelity sai in buɗe account.
ka je ka bi ka samu customers. To matsalar da an ka samu nan lokacin implementation, sai an ka zo ba mu sani ba, for whatever reason gwamnati kawai sai ta ɗauki yan ma'aikatan jiha ta ce na ba wanga pension administrator, ta ɗauki waɗannan ɗan local government ta ce ta ba wanga pension administrator. Ya haifar da matsaloli.
Kuma ku labour ba ku yi protesting ba tun daga doka?
A that time ai ka tunda mu ga lokacin muna bi, amma dai lokacin tunda an ka zo an ka fara waɗanga matsaloli, muna ganin cewa akwai matsaloli, kuma muna tattali mu dan cusa magana cewa to ana faɗi samun matsala haka. In fact, these are some of the matsalolin da na ta tunanin cewa za a samu, kuma na yi bayanin su. To shikenan, ma'aikata an ka to an ka sa su cikin wanga hali na jefa su cikin administrators. Kaga da an bi tsarin doka an ka ce a bari ma'aikaci ya zaɓa. To yau ma'aikaci dole ya kasance an yi enrolling ne, don saboda shi zai je da kai ne a shi form ya cika. Kaga ba za a ce administrator bai yi enrolling ne ba.
Ƙwarai ku.
To sai an ka samu matsala. Yanzu matsalar da ake ciki cikin wanga aikin da muka ba consultant, an samu ma'aikata kusan 14,000, ina jin by his report in yazo zai bayani.
14,000.
I think about 14,000.
About 14,000 not specific.
Suna zero account.
A cikin ma'aikata.
Cikin ma'aikata.
Ya haƙuri kamin mu tafi, ma'aikata nawa aka yi enrolling figure a lokacin iya naka sani?
At that time gaskiya ban iya cewa ga actual figure, amma dai ina jin shi run about 25, 20 something state kenan.
State.
I don't know local, UBEC and so on.
local government and
About 26,000 plus.
Okay, 26,000
Masha Allah. To waɗannan sai kasance an samu wasu Da zero account. Program ɗin ga is expected to last for a year, amma an kai ta da extension, ana extension, saboda ka every month kuɗi na shigowa.
Nawa kuka yarjejeniya a cire?
Mun yarjejeniya da shi cewa kowane wata za a cire 150 ga kowane ma'aikaci.
Na wanga services
na service da zai render. Kuma abin da ya samu kai haka nan, mun yi tsakanin Allah saboda tunanin cewa a that time in ka ce gwamnati ta baya ba ta baya.
Abin bai yiwa.
So mu da adda abin mu, bar mu ɗauki nauyi mu biya shi ya taya mana aiki. To an yi shekara 4.
Bayan kun yarjejeniya shekara guda.
Bayan mun yarjejeniya da shi. A shekara ya je Ministry of Justice, an ba shekara 2. Bayan shekara 2 ta ƙare, an ka koma an ka ta mai ƙari. Kuɗi na shigowa, ai ka san ba a bari. To da an ka zo bayan shekara 4, yanzu kai ni da na ce ma ka zo ka yi updating records ma'aikaci after 4 years, ka zo ka faɗa ma akwai mai zero account, tsakanin da Allah akwai gaskiya. Sannan ka gaya mu ba a yi enrolling wannan chairman, kai updating records mutane ba, amma ka zo ka gaya mutane cewa wanga zero account gare in your report. Sannan ka zo ka ce ma wanga ba a yi updating records ba a yi bai wai a remitted amount ɗin da a yi remitting bai kai ga amount ɗin da an ka cire mai finance ba, an yi under remitting ɗin ne. How?
To ba su adda haƙƙin reconciliation ba? Su consultant.
Of course. Ai abin da muka ce, su je finance su an so, su je local government su an so deductions na akan ma'aikata.
To in na juya wurin Alhaji Mansur, zan so in ji daga lokacin su da suka Suka ɗauka.
Ɗauka. Na'am.
Kaga don abun ya yi balance ko kuwa ko akwai abin da ka so?
Abin da ke
Akwai secretary na NLC yana representing in.
No, a'a, kowa zan bashi dama. Wai ina nufin kai zan so in ji kuma ai kila da inda kun ka ɗauka in kun ma taka wata rawa ga ina so shi ya ƙare, NLC ta yi bayani, sai in dawo gare ka. Shi head of service ai ba ko ina zai shigowa ba, tunda su yan tsakiya ne.
To, Wato ƙarin bayanin da na so in a nan gabat, lokacin da an ka dakatar da cire kuɗin mutane, of course I also use my union ya ci ta rubuta mai head of service cewa an bai doka cewa a bar cire kuɗi.
Na.
Head of service ya rubuto ma shi chairman cewa Na deduction na 5% da Head of service ya wrote to the chairman cewa lalle za a dakatar in July.
Cire kuɗi wancan na deduction. Na gane. Wuciya.
Na 2019.
2019.
Kuma July ɗin dakatar. To refund process da aka samu matsala.
Bismillah, chairman, ina ji.
Shi refund ɗin da an ka fara, of course akwai kuɗin da aka sa cikin Sterling Bank account at that time. Sannan
Wanda shi consultant ya yi refunding, oh, ya yi recovery.
Eh, to ana cewa consultant ko ai order ce aka ba da.
Order ce sun wanda suka dawo da su.
Eh, shi head of service ya ba da cewa su pension administrators Within 3 months a biya mutane kuɗin su, kowa da kowa.
su dawo ma mutane da kuɗin su. Now.
To sannan aka ce kuɗin da annan ba a yi remitting to pension administrators ba, a biya ma'aikata.
Direct.
Ba direct ba.
Ina nufin a biya su abun su direct ba sai sun kai shi ya direct.
Through their account.
Through their account.
Through their account, amma dai abin da aka ce a tura cikin Sterling Bank account. To I don't know reconciliation za a yi ko yaya, ban sani ba. Amma dai nan gaskiya aka nan ma an samu yar turka-turka.
To.
Saboda yan matsalar da aka samu shine we expect lokacin da aka ba da umarni na cewa pension administrator su biya su MDS, deducting MDS wanda sun cire kuɗin ma'aikata, I think suna details.
No.
So yan ma za a yi adalci at that time, sai a ce MDS su biya ma'aikata kuɗin su waɗannan waɗanda Because they are To kaga I think zai yi sauƙi da a ce an tara kuɗin a cikin account for 4 months ba a biya ma'aikata ba, sai da ma an kai ta ƙware-ƙware sannan aka fara biyan ma'aikata.
suka karɓi. in their custody.
So kaga ina jin wannan ma ya ɗan kawo ɗumumuwa da wasu abubuwa.
So at this juncture, I have something
Sannan ban kare ba.
ga
Eh, bari in ya ƙare sai kai rider.
Sannan yana son in ɗan abin nan game da ita doka pension.
Eh, na so ka ƙara muna da lokacin da aka rubuta pension administrator su biya ma'aikata in 3 months. Nawa suka shigo account, Sterling Bank account, ga iya abin da kun ka sani?
To mace about 900 su ma suka yi ƙararin cewa an tara miliyan 900.
Su 'yan bankin.
Ba I know cewa at that time, saboda kana son bayanuka.
Now.
Some are credible, some kuma ba gaskiya ba.
Kawai On the street bayani.
On street bayani ne. Kawai UBEC ta ba da wajen 700 million, sannan state ta ba da wajen 200, sannan akwai sauran irin primary Mass education, Hospital, board of enterprise, duk sun tara kuɗi cikin wannan account.
Gaskiya. Okay, mass. Okay. So an biya ma'aikata?
Eh, an biya some, an biya su. Some, I don't know, suna ƙorafin cewa ba a biya su ba, su ce komi ba. I don't know.
To, go ahead.
To, ga tsarin doka, kawar shawara ce nake so in ba da, ko bari muka sai mun Na.
Ga doka. Eh, bari sai mun kare. A Labour, ga lokacin da kuka kusan dai in ce a sakatare duk dai gwamnatocin nan da kai aka yi ko ba a yi da kai ba dai, sakatariyar kake managing, record is there. Me za ka ƙarin haske game da wannan issue da Alhaji Modo ma ya shahida?
To, bisa ga maganarsa, abin da ya faɗa gaskiya ne.
Na.
Because when lokacin da aka engaging wannan consultant based on request da aka yi, the initial appointment was for 2 years.
Na. 2 years.
Yes. Mu muka zo a labor muka ce 2 years is too much.
Gaskiya.
They can finish this assignment within a year.
Tunda sun ce suna da capacity.
Amma in ba su iya ba, then mu ga extension na how many months za mu kara musu.
Based on aikin da ya rage.
Yes. So muka debating even what to deduct from workers' salary. Wayansu an zo su suna so ma 500. Mun ce a'a, 500 is too much. 150 naira is okay. In sun yi wannan for one year, Yawwa, because they are large, about 20 something thousand workers.
Considering the number. 26, precisely.
So yes, so mu we engage them in 1 year contract pending mu ga ya tafiyan su yake, then we can now extend.
Now.
So when they did the assignment within a year, ba su gama within one year, mun ga ba su kai ko wani level ba.
wani level da ake
We now added another one year, thinking within that period za su dan kai wani level wanda at least ana ko gama ko kusa near to conclusion.
Speed up.
But when it continued, we saw that ana ta jan abun kawai bai kare ba. So we kept on. In fact, to a point mun kima mun ce ba za mu extending musu kuma ba.
Saboda kun ga kamar akwai dabara ga
Because mu muna gani workers suna ganin mu labor muna ta faman cire musu kuɗi.
Ko an haɗa kai da ku.
Eh, to mu kuma mun haka ne, haka din ne, haka din ne.
Na ce ko zargi wasu za su ce kila an haɗa kai da ku.
So this continued for some time. Mu kuma mun ce gaskiya at the end we extended like kusan two, three times. Akwai wanda muka ba su some months ne ma. At the end, the office na head of service ba su zo wurin mu ba ma, daga office na head of service da suka je suka tattauna aka ci gaba da.
To head of service na da damar ba su extension tunda ba shi ya engage nasu ba.
To kayan abun is in, we have to link up.
Collaboration.
Yeah, it has to, our office has to.
A'a, Amma ka yi haƙuri, wa hakikance waye engaging consultant, head of service ko labor?
Labor. Amma kasan labor works with head of service.
Ai muna ai ina so mu zama specific ne. In dai labor ta engage To ta ina head of service ya shigo ya ba da extension?
So actually labor ne. We insisted that it has to be within that period su gama because we were not happy with yet the way they were dragging the whole process. Actually, it continued. Our major dama abinda mu muke so a kwato ma ma'aikata, a gano inda kuɗaɗen ma'aikata suke.
A dawo musu da su.
That was our major concern. That was why mu mun yarda a cire wannan kuɗin. Because ordinarily, the government is supposed to Take charge of that.
take charge.
To know, kai ma'aikaci na ne.
You are serving government.
Ah, I'm serving you. Kai ga kuɗi na ce ku cire ku bawa ne, kun cire ba a san ma ina kuɗin suke ba. Is the responsibility of government da san ina ne kuɗaɗen nan suke. Su take in charge to engage the su ba.
I understand you. Ni baka ansa min tambaya ta ba.
Yawwa, wannan So, sannan
Tambaya ta da baka ansa min ba. Ta ina head of service ya shigo ya ba consultant approval, head of service bai engage consultant ba?
Wato, Okay, bari in dan
Okay. Ranka da ko zaka ansa min tambayar
Ina son in yi ta'aliki.
Eh, ni bari a ansa min tambayar ga sai in kai zaka ansa ta.
Wannan magana da shi yake yi.
Eh, okay. To.
Ka fahimta?
Now.
The former NLC chairman consulted me then as matsayin chairman da TUC cewa an samu problem da consultants ɗin nan.
No.
Ba sa iya ƙara aikin nan domin sun aika takardu a ma'aikatu, ministries, departments and agencies na Zamfara State su ba su response game da deduction ɗin nan.
No.
Sun ka kasa Kuma aka aika Ministry of Finance domin su consultants ɗin su samu input through the Ministry of Finance.
Na gane.
Input ɗin nan was not forthcoming through the Ministry of Finance. That what delayed the consultants, because consultants are not employees of the Zamfara State government.
Dole sai sun bi channel.
And at that time, the consultants ɗin da suka shigo, even the office of the head of service wanda yake magana tare da ma'aikata a zo a yi waɗannan abubuwa. Data ɗin nan wadda ake nema ba office ɗin head of service take ba, tana Ministry of Finance. So there was this bureaucracy. In fact, that was what generated muke ta magana lokacin former government ta shi ainihin mai daraja tsohon gwamna Abdulaziz cewa a yi decentralizing in salary.
Abdulaziz Mahmuda ko Abdulaziz. Na.
Because Ministries, departments da agencies ɗin nan, idan suke yin wannan deductions ɗin nan, muna iya samu data directly.
Abun ya yi sauƙi.
Office of the head of service can sieve the data from the ministries, PERMSECs ɗinsu, which are the ambassadors na head of service.
Permanent secretaries. Ko DS.
So fundamentally, another problem related to what Comrade Modoma was saying game da refund ɗin nan na office ɗin head of service. It was about 916. What happened during the tail end na government in Former governor, His Excellency Abdulaziz Some payments were made.
Abdulaziz. Abdulaziz Yari. No.
An ba da kuɗaɗe na biyan wasu high political profile politicians na gratuity ɗinsu. Labour ta je an yi magana cewa za a ɗauki 1 billion a ɗan rage quantum of gratuity na debt profile in Zamfara State. Unfortunately, on reaching Ministry of Finance, sai muka samu cewa kuɗin nan sun biya wasu, an biya manya a cikin na 'yan siyasa. So wannan matsala da ta faru, office na head of service sai suka ga an riga an yi stopping din deduction. Akwai wasu kuɗaɗe waɗanda ke domiciling a Ministry of Finance. Idan lokacin head of service bai yi ƙoƙari ya yi moving ɗin kuɗin nan bai dawo office ɗin shi da su, da ma'aikata an tashi da su, ba wanda zai ga refund ɗin nan ko na dala.
Duk iyaka A ta cece ku ce.
Ɗumi ne kawai za a dinga yi.
Ke?
So I feel on that angle dole mu girgiza kuma mu yi nuna cewa office ɗin nan na head of service sun yi wani hoɓɓasa na ganin sun kwato.
Ok, shi ok. Sai aka dawo da kuɗin.
So that was the reason genesis din a dawo da kuɗin nan. Wala da ba a dawo da waɗannan kuɗaɗen nan ba, da an
An yi wace kali da su.
Kuma an yi watali da su, kuma ɗumi ne kawai irin wannan dai a zauna a dandali a yi magana.
Da Allah ina dan a minute.
So Ina zuwa, bari in ƙarasa.
Bari Bari sauka ai.
So aka zo suka yi moving ɗin waɗannan kuɗi suka dawo da su. Kaga kuɗin nan ba a kai ma pension administrators ba. Dan da Ba a bar su Ministry of Finance ba.
Ko ba a bar su finance ba.
Domin da an bar su Sun dawo ga mai ma'aikata.
Sun dawo ga mai ma'aikata. Ƙwarai ku.
So whatever happened, ni na tabbatar da refunds ɗin nan a lokacin an yi initiating ɗin refunds ɗin nan, kuma mutane sun ga kuɗaɗen su. Kuma I think up till now, accounts ɗin nan akwai wasu kuɗaɗe waɗanda ana ganin wasu mutane waɗanda babu schedule ɗinsu, domin one of the fundamental problem wanda aka samu a finance ɗin, za ka ga an turo kuɗi, amma schedule ɗin wane ne ya turo kuɗin nan babu shi.
Amma ba schedules. I even noted it.
Kuma wannan is deliberate, aikin mu ne mu ma'aikata. Saboda haka duk abin da ma'aikaci zai gaya ma game da irin wannan abu, da hannunmu aka yi wannan ta'asar, da hannunmu wannan abu ya faru, ko ma'aikata ne suka yi shi. Because idan ka ce ma'aikaci ya cire kaza, records ɗin nan should be in our custody.
Ƙwarai ku.
To amma ka aiko kuɗaɗe, amma baka ce wane ga abin da ya samu, wanda ga shi ne schedule ɗin da ake magana, babu shi. To amma duk da haka nan office ɗin head of service ya dawo da waɗannan kuɗin. Abin da ake tracing ɗin wanda ake iya refund ɗin an yi, kuma abin da wasu kuɗaɗen yanzu haka suna nan ana ƙoƙarin a gano ya su waye a kamata, domin ba za ka ɗauko kuɗi kawai ka ce ka ba wani ba, baka san wane ne ya ba da su ba.
Su waye kamata a To.
Okay.
Yeah.
Famsa, kana son magana?
Ka riga.
To, na so in ɗan yi ƙari akan wa'annan kuɗaɗɗakin waɗanda ya ce
Bari Famsa ya yi magana tunda dai yanzu kaga information ɗin is
da akan wa'anga kuɗaɗɗakin wanda an ka ce sun dawo office
Ranka daɗe, bari in sa ma da zargin ya zo.
Head of service.
Abinda suka ce, an yi moving account ɗin da NLC da head of service sun zama signatories na account. Misali haka suka shigo da shi.
Eh, to ai Ai yadda abin yake, kamar yadda shi Mansur yake cewa, ainihin yadda abin yake, su kuɗaɗɗakin ai daban-daban suke.
So shi yasa muka son mu ji. Na. Na.
Shi ainihin head of service, office ɗin head of service ba da data ta kowane ma'aikaci akan albashin shi ko akan abin da ya contributing ko whatever.
savings nashi na pension.
Ba mu da any data akan waɗannan abubuwa. Sai dai su consultant suke gudanar da aikinsu tsakaninsu da MDS ɗin da waɗannan kuɗin na shafa. Idan za a initiating payment na primary teachers, a UBE data take. Can za a initiating, su na san ma'aikatansu, su na san ko nawa za a ba kowa. A can ake initiating kuma a tura ma ma'aikata waɗanda su adda lion share wajen miliyan 600 da wani abu.
Na.
Bayan su, state civil servant wayanda su a Ministry of Finance suke, su ma suna da kuɗi wajen miliyan 200. Akwai irin local government and chieftaincy ga wannan lokaci, su ba su da kuɗi da yawa.
Na.
Sannan akwai irin Yariman Bakura. Duk dai inda ma'aikaci yake da albashi ne, can data ɗin shi take, tare da consultant za a initiating payment a tura. So almost kusan yanzu, kusan almost in dai wanda duk bai ga kuɗi ne ba, irin wayanda dai teachers ne wayanda na rasu.
Okay.
Wanda su ne ake tunanin a za a yi a biya su, ta wacce hanya za a biya su. So kaji yadda wayannan.
To.
Yeah, bisa ga karin shi, shi Comrade Mansur.
Bari mu koma ga Comrade Mansur, na.
Actually, the consultant tried because duk communication da ya yi da any of the PFAs, he copied us.
Okay.
He copied office na head of service just for us to know stages da yake tafiya.
Okay.
Why I was saying, dama wancan na issue elongation of time ne.
No.
But some of the problems and workers ne da kansu suka causing problem ɗin. For instance, kai kana aiki a Ministry of Education, sai ka canja wuri maybe to Ministry of Health. Ka riga ka cika form a Ministry of Education.
Education.
Ka je can kuma ka karɓa fresh form ka cika. Two different data. Ana account, two different account.
Reference to mutum ɗaya.
Yawwa. Wani ana tura kuɗi a can, shi a new place already da akwai kuɗi a nan.
Sun dakata.
Yes, haka an dakatar.
So kaga maybe sanda kake faɗa abu sai ga kuɗin ba su kai wani abu.
Sannan secondly, Even phone number da ya bayar
Ya zama zero account kenan.
Ya canza.
na wannan phone ya faɗi, sai bai damu ba ya canja kuma bai ba su new phone number.
So babu dai, babu update na record.
So to get some records was difficult. Another one, wrong computer number. An zo an samu, za ka ga wane zai je sunan shi kaza, amma za ka ga ya zai ɗauka computer number na wani ya maka ma nashi. Definitely akwai problem. Sannan akwai masu zero account. Masu zero account na akwai wanda they confided in me when they sun zo office namu sun gaya mun gaskiya cewa da su suka je finance suka dakatar ba a cire musu kuɗi. So they were not contributing.
Ko sadda ana deduction ɗin su?
Yes, sun riga sun je finance sun dakatar.
Subhanallah.
So definitely you will have zero account. So it
Kuma yanzu an dawo ana refund and you want to claim money.
Eh, so sun zo shine na zauna da su na ce, kai ku gaya mun gaskiya. Kai ka tabbata ai maka ada ana maka? Ya ce wallahi shi da ya da kansa ya je ya dakatar da deduction. Akwai su ba ɗaya ba, so many of them came to our place. So these are some of the things. So shi wayannan kuɗaɗen kuma, ka san kuɗin ya riga ya je hannun PFAs, su pension fund administrators. Fitawansu yana da wuya. The consultant suffered a lot a wannan. He was linking us. Some of them, they refused to give
audience.
Audience information babu. Saboda abinda Mansur ne ko kai, shi ogana ya faɗa. Some, in an cire kuɗi babu schedule. In fact, it's one of those things I noted. Babu schedule, za a tura kuɗi kawai musu.
Sai dai pension administrator ya alert.
Yawwa, instead su su ce kuɗaɗen nan na waye da waye da waye da waye ne, so that we can now Lodge into their various accounts.
trace.
Ba sa wannan, su dai an tura musu kuɗi sun karɓa sun ajiye.
Kaga at this juncture kai doctor,
Na'am. Na'am.
the fundamental problem ɗin da muke face as a worker shine lack of sincerity. At that time kai in kana ga wuri, ka gane, ba za ka gane cewa you are harming yourself ba.
Wallahi shi dan dai yanzu diba wanga abun ka ga. Sai ran da baka wurin.
Sai ran da baka wurin sai ka gano kama kanka ƙeta da ta'asa. The fundamental logic behind not submitting this schedule is mutum ya taimaki kai ne da wani sashi ciki, saboda haka ba zai so ya gane a gane giɓin da a ciki ba. So sai a ba da lump sum babu accompanied by schedule. This is the fundamental problem.
To amma matsalar ranka ta finance ce ko MDS?
Finance ma suna da problem.
Ai duk collaboration because ai su game ta kai ne.
Duka.
Wannan problem kamar yadda na faɗa ma, mu ma'aikata mu muka yi wannan ta'asa da hannunmu, kuma su shugabanni suna kallo, wasu are not in the picture, wasu sun sani, amma abin kai wanda ya shafa ma ya cuci kai ne. To ina ruwanka?
To ballantana.
So kari ga wannan, duk worker, ma'aikacin wanda suna da PIN number, kuɗi in kuma ana musu deduction, their money is there. Such account da shi ke magana, the money is there.
Ƙwarai, ƙwarai, sosai.
Once they rectify all this, abin da ya sa muna magana na, because if you come to NLC office, files suna na haka na complaints.
Ƙwarai.
We had over 8,000 complaints wadda su consultants suka turo mana.
Akan pension.
Various pension complaints. Wasu PIN number menene, wrong computer number, clashes in menene, zero account, duk ya kawo, muka rarraba ma different
Spam computer number.
Yes, yes.
MDAs so that they su je su yi wannan correction.
Ratify.
But if correctly, genuinely, in ana cire maka kuɗi game da wannan pension, genuinely that is update.
Kuma data ka is up to date.
If you have maybe one problem or the other, your money is intact. Because such money that is wanda aka ajiye, once an rectifying, they will now send the money.
Ga canjin account.
Even this last week, ana kan two, yes, that's once you rectify,
Wato
Canjin account.
once you rectify all this, ko last week ana kan tutura ma premium suna tutura.
Okay, ko last week kun yi processing wasu.
So yanzu ma kuɗaɗen da ni I'm pretty sure kuɗaɗen da ma'aikata sun karɓa ya kai kusan 75% or even more than wanda
Kafin
Wayanda aka biya.
an riga an ba, wanda aka biya.
ka gane kai doctor,
But they will not come out to tell you, ba su fita su ce maka ai mun karɓa. Kullum ana ta blaming ne, kullum ana ta blaming.
ka ga wani one aspect wanda nake so in faɗa ma shine when the present government came in ta Dr.
Na'am, ranka ya daɗe. Bello Matawalle.
Bello Matawalle, fundamentally that was the genesis kuma time in the reform ɗin ya fara.
Na'am.
His Excellency the Governor, in his wisdom, went to the National Pension Commission personally to request for audience da ita DG ta National Pension Commission.
Personally. Na'am.
Aka yi appointment da ita. Surprisingly, gwamna ya radda za a appointment ɗin nan, shi mai daraja gwamna ya kira mu ya ce yana son haɗu da NLC da mu a Abuja. Har mun kai Zaria da ni da former chairman na NLC da wasu labor leaders.
Leaders haka da kuka
Sai shi His Excellency ya kira mu ya ce, "Sorry to tell us, DG ta pension ɗin refuse to honor that invitation because ita tana da wani abin yi."
wanda ya ansa gwamna ne.
Wanda ya an san shi mai daraja gwamna na jihar Zamfara, kuma kuɗaɗen nan suna hannun National Pension
Gwamna.
PenCom. Ah, PenCom.
PenCom, PenCom.
PenCom.
Subhanallah.
Wato
So ka gane, fundamentally, tsaka ji, fundamentally gwamna ya ji zafi wannan abin.
Kaga is a disregard.
Sure.
Shi ya yi leading ɗin ya rubuta takarda zuwa presidency. Shi mai daraja gwamna ya rubuta takarda zuwa presidency yana ƙarar wannan al'amarin da ya faru, kuma yana neman dolin dole ma'aikatan Zamfara a dawo musu da kuɗaɗensu.
Na'am.
Kai har ma ta kai ya ce ya ba da oda ga Attorney General na jiha domin a kai ƙarar National Pension, domin su ne a tare da su PenCom ɗin.
Yeah. There was that move by government.
Gwamna ya kai ƙarshe ga wannan cewa ba ruwa ne a kai su ƙara, kuma zai ba da lauyi ya yi financing ɗin a yi recovering ɗin kuɗin Zamfara. So wannan fundamentally abin da zai nuna ma abu ɗaya shine akwai concern on the part of government na ganin cewa mutane an dawo musu da kuɗaɗensu.
In addition to shi abin da Mansur ke cewa, bayan nan office ɗin SSG, office ɗin head of service an yi directing a rubuta ma federal secretary to the government takarda.
Na'am. Head of service. Na'am. SGF.
A yi magana da su pension commission akan a biya. An yi wannan takardar, dan kuma aka dawo aka ce me problem? Muka ce to mu office ɗin head of service ba mu da data wadda ko da ma an shi aikin daga Royal Rocks, ba mu da wata data wadda za mu amfani da ita mu biya mutane Babu.
Wadda za mu yi amfani da ita. Ko da ad hoc committee ne a yi misali.
Saboda haka sai aka ce to a yi re-engaging ɗinsu, su yi ƙoƙari ko da 3 months ne.
Na'am.
A ga either a yi retrieving data ɗin ko kuma a bar su dai su ida gama aikin.
Su ida gama aikin.
So an yi making wannan move kuma aka ce ba za a so ko kwabon kowane ma'aikaci ba.
Ko maɗi ba.
Sai dai state government ta bai da wani amount, local government su ma su bai da wani amount.
Na'am.
Jointly mun yi memo mun tura ma His Excellence with the intention na ya bai da approval.
Domin su Royal Rock su ida.
Su ida da aikinsu.
A sake engaging ɗinsu su ida aiki kuma ba tare da an cire ma kowa ko kwabo ba. So wanga that is the last move wanda ake ciki, wanda kuma muna jiran response na
Na gane. Na modoma. Na shi His Excellency. Insha Allah na imani yau zai ga program.
To, kawai da Comrade Mansur ya yi bayyana ko abun nan da daraktan mulki na hukumar haɗaka ta pension.
Na.
Quite of course na ji ƙoƙarin da shi His Excellency ya yi da disappointment ɗin da ya samu na rashin ganin ita DG ta PenCom.
DG ɗin.
Au ya yi baƙin ciki sannan da abubuwan da ya ɗauka, matakin da ya ɗauka na ganin cewa an maida ma ma'aikata kuɗinsu. Now, ni ina ganin kawar ita PenCom, wato ka PenCom ita ka regulating ɗin activities
na pension administrators.
Eh, to ni ina ganin in har mortgage bank single bank ne ke operating a Zamfara State da kowane state. Sannan in ya kasance yau in kai retire, within 14, 21 days zuwa 30 days, you get your alert. A ce pension administrator na kuɗin ka aje.
NHF.
Na NHF.
A ce an zo pension administrators ɗin su 14, they cannot manage data ɗin Zamfara State employees.
Savings
To it's unfortunate. Kuma ni ina tsoron by law ɗin da aka yanzu a ce a koma wurin contributory pension. Shi yasa ce ina ba da shawara cewa
Law da ya kawo wanga state contributory.
Madalla.
Na.
Wato ka san lokacin da an ka fara implementation na shi wanga contributory pension, dama akwai 5 year transition time.
Na. Na.
Ga lokacin ita gwamnati ta shishirya, ta yi clearing ɗin backlog in akwai shi na arrears.
Na gane.
Sannan ta ɗauki wanga sabon tsari na in ma'aikaci ya ƙara aiki a je Migration time, ya je can pension ita jiha.
Migration.
Tsari ne mai kyau inda an bi shi tsakanin da Allah. Saboda tsari ne wanda zai saukan ma da gwamnati nauyin basussuka da gare ta na gratuity da pension.
Na.
Wato shekarar nan 5 ana tunanin cewa duk bashin an jaye shi, ta koma sabo. Yanzu za ta ɗauki nauyin cewa za ta biya contribution ɗinta kawai. To sai kasance ba a yi tsarin yadda ya kamata ba. Yanzu ita gwamnati matsalar take ciki. In ta ce ta yi kuma contributory pension kawai domin ta ambata, to za a samu matsala.
Na.
Tana da backlog na arrears na Na ma'aikata reading about five
Gratuity. Ai za mu shigo wannan matsalar in mun dawo hutu ai.
To yanzu shin wannan za ta yi ko biyan ma'aikata? Sannan in ta ce za ta shiga cikin wani tsari Eh, contribution ɗinta na da wanda za ta yi.
Na taimakekeniya.
Dan sai ta making budget provision na kowane wata ga abin da za a cire na ma'aikata da za a bayarwa.
Kuma looking at experience na baya, ta yadda za ta yi ɗin ta kasa.
Da ta kasa. To kaga dole a yi takatsantsan kar a ƙara jefa ma'aikata cikin bala'i.
Wannan magana.
Zan wannan ya tuna cewar da in ba a yi tattali an ka ga yadda za a walwale ta ba, to ma'aikatan jihar Zamfara gaskiya suna cikin ibtila'i na da wannan matsala.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, in muka dawo za mu shiga zango na biyu. Shirin mu ne na turka-turka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tattaunawa ne akan matsalolin fansho da gratuity da kuma hubbasar da dukkanin masu ruwa da tsaki suke yi domin ganin cewa an walwala wannan matsalar, an saita wannan al'amarin domin ma'aikata da wayanda suka ajiye aiki da wayanda ke da niyyar ajiye aiki su samu kwanciyar hankali. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Masu kallon mu, barkan mu da sake dawowa da ku zango na biyu. Shirin mu ne na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Alhaji Mansur, zan fara da kai. Akwai korafi da ake yi game da matsalar biyan gratuity. An dawo da, na san dai zan so ka yi ma al'umma bayani wai me yasa ana ganin kamar kun sa ima na Bahaushe sentiment na cewa dole sai an dawo muku da biyan fansho maimakon a bashi centralized kamar yadda ma'aikatar kuɗi take yi. Kuma lokacin da na ji wannan, na san kai kana da mai ra'ayi na decentralization, ba ma wai na magana fensho ba. Don nan ɗakin ka taɓa faɗa mana kai in tsarin ka za a bi, ka yi so a dawo da tsarin decentralization. Wai me yasa ko ka dawo da biyan fensho ƙarƙashin Pension Commission, kuma gashi yanzu sun ce ƙara sadda ana finance da sadda ana wajen ku?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na ɗaya dai ina so in faɗa muku cewa shi tsari na aiki ba tunani ne na mutum ba. Yadda doka ta ce a yi aiki haka nan ake yi. Menene ake nufi da commission? It's an autonomous body wadda ya zan tana da dokokin da take operating. In ka duba doka da ke establishing ɗin National Pension Commission up to state commissions, su ke biyan ma'aikata, su ke biyan su retirees a ko'ina throughout the 36 states of the federation. That should be in the commission ce. Wannan magana ta Ministry of Finance ta je tana biyan retirees ba aikinta ba ne. Wannan abun ya samu dama a karɓe wannan aiki daga hannun pension ko biyan gratuity ɗin akwai lokacin da Ministry of Finance ke yi. Akwai wani lokaci wanda wani permanent secretary lokacin yana ganin kamar ita pension ɗin ba ta yin abin da ya kamata ko kuma nashi tunani, sai ya mai da aikin can. Amma a ƙa'idance idan aka ce ma commission ce, to ba kai yadda kake tunani ba ko yadda tunanin ka ya baka, kana ganin da ana yi Ministry of Finance sai ka yi tunanin haka nan ne. Shine na ɗaya nake son faɗa. Na biyu, maganar da ake cewa lokacin da aka dawo an mai da wannan biya a ita hukumar ba da waɗannan kuɗaɗe ga su retirees. Lokacin da aka mayar ma commission was the only time aka samu delay, because wannan lokaci kusan ƙarshen wata ne aka dawo ma payment, aka dawo da payments ɗin. We have to have a platform wanda za mu biya da sauransu. Amma to God be the glory, kowane lokaci ba a samu delay ɗin da wuce na 3 days ba, aka yi normalizing kuma aka biya. So secondly, sai last month ɗin da aka samu wani tangarɗa, kuma wannan tangarɗa ba daga Pension Commission ba ne.
Lallai sun ce ba ku biya su ba har kusan 7, 8 ga wata.
A'a.
A na Disamba.
Ba gaskiya ba ne. An fara biya 5 ga wata. Ka fahimta? Kuma ran nan ran da kuɗin suka shigo cikin commission account, bai yi 3 hours ba da shigowa alert ɗin muka biya retirees. Muna amfani da NIPSS platform, approval ɗin yana zuwa because abubuwan kawai kamar yadda ka sani, cillawa kawai kake sai payment ɗin ya tafi. Muna ganin alert ɗin muka tura. So maganar cewa ba a biyan su, ana spanning ɗin commission, wannan wani magana ce kawai ta wasu mutane waɗanda mai yiwuwa suna son su ɓata sunan commission ɗin ne, ko kuma su an samu akasi suna ganin kamar daga commission ɗin ne. Kamar yadda ka sani, ita commission ana turo mata kuɗi ne daga ma'aikatar kuɗaɗe.
Kuma ba mu taɓa ko da da rana ɗaya ba a turo kuɗi mu ga alert a cikin account ɗinmu na pension, a yi 24 hours wani pensioner bai ga kuɗin nan ba. Bai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine gaskiya al'amari. Kuma ina faɗa ma tsakanin da Allah, a matsayina na sakatare na commission, kuma ni I was involved da wannan process ɗin, kuma ni ke ma tura kuɗaɗe.
Na ma'aikatan.
Idan Ministry of Finance ta turo da schedule ɗin ga waɗanda aka turo, za mu tura musu kuɗaɗen su, because it just take a button ka tura successfully, shikenan kowa zai samu. So amma dai ni abin da nake ta magana kan shi, a mu rinƙa yin uzuri da kuma kyakkyawan zato da kuma addu'a. Ka san Allah yana cewa innal insana ajula. Mutane suna da gaugawa, kuma gaugawan nan ko kuma ganin maybe ya an kai abu ya an ka samu bayani tukuna. In ka samu bayani, mu ba wanda ya taɓa zuwa ya ce mana ai pension ɗi ne an turo bai gani ba.
A ba wai ba su gani ba, su delay
Ka gane? A'a, a ce an samu delay ɗin.
Eh, delay suke magana. ba wai
To da za su zo su tambaye mu, za mu gaya musu gaskiya. So waɗannan allegation ne, bai a taɓa turowa ba a ce 24 hours yayi a cikin commission ɗin nan, ba mu taɓa ba.
A Alhaji Modoma, ka yi NLC chairman, kuma kamin ka tafi na tabbata ka bar rigingimu na maganar gratuity. Wai kai lokacin da ka tafi, wani yunkuri kuka yi na a yi saiti na maganar kauce wa matsalolin nan yanzu da ake ciki? Yanzu ga kayan ritaya, ina ganin kai ma yanzu baka samu gratuity ka ba.
Alhamdulillah, lokacin ina chairman na NLC, at the same time ina director pension.
Na Ok, kai director pension.
Na Na director pension a PSU a state.
Na state.
Wato ina nan na ga yadda gratuity ke piling up na ma'aikata. Zan lokacin abin da ake, za a ba da kaso, cikin kason nan za a biya pension, a biya gratuity. Sannan matsalar da ke nan, in kana biya 1 million, sai a zo a baka 200, a baka 200, saura ka jira kirkiri za a ta baka su.
Kuma kila watan wasu za su yi ritaya.
Sai na ga wasu su ritaya. Sai na ga shi gratuity kusan fallback ne na ma'aikaci bayan ya kai wani lokaci na buƙatar taimako. Sannan ga lokacin nan akwai hidimomi na rayuwa ga ma'aikaci, ka shekara 35 kana aiki, sannan ga matsalolin haya, watakila baka da gida.
Ga school fees.
Ga school fees, ga ɗaya watakila suna kana son aurawa.
Ga mota.
Kana tunanin to in ma kana da, kana tunanin cewa da abin da za ka samu ka ɗan walwala wasu matsalolin rayuwa sannan a fara wata. To sai na ce da Allah, lokacin Sama'ila ne yana perm sec ko ES ne, sai na ce da Allah ya tattaro min duk bayanukan da waɗanda adda gratuity da waɗanda contract gratuity. Na ce ya tattaro masu. Lokacin Ɗan Sadau yana Sanata Ɗan Sadau.
Na chairman na verification project abun nan.
Yana Yana liability committee na liability.
Liability.
So na je na iske shi, na ce mai, kaji masu da kawarwa, gaskiya gratuity ya har piling up, in ba a yi ba gaskiya za a samu matsala, ma'aikata su ba aiki su zo a yi ta samun matsaloli na hawan jini da rase-rase na irin ga abin ka sa kawai ma'aikaci kawai sai ka ja buga ya tashi aiki. To na zo da na kai mai list ɗin, ya diba ya ce a ai ko har da yan ajin mu na gani ciki. Na ce to wallahi ba a biya su ba. Sai ce to kai hankuri ka dawo 3 o'clock, zan ga gwamna, ina da appointment da shi. Ya ce iske gwamna, ya mai bayani, gwamna ya tausaya, ya ce to a bari zai samu kuɗi, ya samu kuɗi insha Allah zai clear duk liabilities, lokacin shi Abdulaziz.
Abdulaziz.
To da na dawo 3 o'clock sai ce man a ya ga dai ya tausaya, amma dai matsalar da ke nan ya ce da Allah a bari ya samu kuɗi zai clear ne abun nan. Sai na ce mai bai yi ba. Ya ce ni na ce a koma kan mai gaskiya fara. Ya ce to shi bai iya koma mai. Na ce to ba ni takardu. Ni kurkuɗa ni je ni iske gwamna. Na ce mai kaji kaji abin da ya kawo, na kai ma shi sanata, amma ga abin da ya ce mai. Ya ce lalle na mai alƙawarin cewa da an samu kuɗi da na ce a'a. Da gwamna a fara wani abu saboda abubuwa ne waɗanda a cikin abun da aka ce abubuwa ne na mace. Mutane baka san irin bala'in da suke ciki ba. Amma in ka taimaka an ka biya mutane, baka san Za su yi ma addu'a.
Addu'a ma za su yi.
To sai tausa ya ce to ka je wata ga zan fara wani abu. Shi an makasudin fara ba da miliyan 100 100 kowane wata.
An fara, ina jin an kai wani ɗan abin da aka ɗan samu shakwa ta kuɗi.
To.
To sai aka ɗan tsaya wata 2, 3 ne. Ya dawo, ina jin lokacin out of office, na yi quitting from office.
No.
Lokacin nan shi wanda ya gada ni suka ɗan je yajin aiki, ina jin ko strike suka je.
Yeah, haka ne.
Okay.
Ya fara ba da ai wata 2 sai aka je strike. Ana zuwa strike shi a harkar har dai ya tafi.
Sai ruhe gaba ɗaya.
Sai ruhi.
Subhanallah.
An ka dai
Eh, zan
A wannan ne
mai
dawo gare ka ranka daɗe.
a
girma gwamna ya zo shi
Na yi
let me
kuma ya fara.
na abin da yasa ina son ɗauke ku ƙarshe don yanzu ku a yanzu riƙe da kambun abun, sai mu ji to ku mi a strategy eh eh.
Ina aka kwana.
So
To ka gama?
Eh, to kusan dai ni abin da na sani ya ka huɓasar da mun ka yi ganin cewa ga ma'aikata cikin
Nan ko sai kuka tsaya nan. Amma ko da ka tafi kana ganin ka bar ana gaba gratuity ya kai nawa?
To gaskiya an fara bringing shi down.
Okay.
Amma dai ina jin bayan na tafi kuma abin ya ɗan yi
Ya shooting.
To sakatare.
ya yi shooting up.
Yeah, actually haka yake. Governor was given 100 million monthly. Ana dan rarrage su wayannan abubuwa.
Na.
But one of the a lokacin da muka yi strike na kusan 2 weeks, it was one of yana cikin ɗaya daga cikin abubuwa wanda mu we insisted sai an biya because it was getting to 3 point something billion.
Reason ɗin. A lokacin.
At that time.
A states, that is state.
Eh, a state kawai.
State alone.
Yes. So we har governor assured us severally, ko da mun je shan ruwa, ko da mun je ina, sai mun kawo wannan issue, mun je government house mun zama da shi, sai ce mana in Allah ya yarda kamin shi ya bar mulki, he will settle everything before he leaves. Abin da ya ba mu kenan. That was the assurance.
Na, no, na zan iya tuna Mahora ya taɓa wannan magana wurin shan ruwa.
So we yawwa, na gaya maka ni because I followed all this. I have the documents wanda duk assurances da ya dinga ba mu cewa in Allah ya yarda kamin ya bar office as governor, he will make sure ya offsetting wannan. But to our greatest dismay, he left, nothing was done. The thing has piled. Ina ga before Bashir ya sauka, it was getting to about 6 point ma ko 4 point something billion. I cannot recall the figure very well. So na san ya shooting kamin ma a zo ta local government. So actually we have had pile na wayannan unsettled abin nan.
No.
Apart from wannan 100 million da governor ke bayar ana dan yayyafa ma su wannan ogan nawa.
Ya so gratuity. Eh.
Eh, wannan ni ina dai jira, ina dai kan layi.
Ban san ko ta kai shi ma ko bata kai shi ba. So I think that is one of the things.
Ana dai
But we believe that no selectivity.
A wannan ka bari ai akwai yadda za mu sa.
Okay, okay, okay. So but that's my understanding now and now.
No.
Up till now, akwai shi wanda
To amma dakata, yanzu kamin ma mu je ga wannan, ya kuke sanya ido ku ga yadda ake biyan wa'yan ga miliyan 100 da ake ba da a matsayin ku na ƙungiyar ƙwadago, ko kun ƙyale dai commission duk da ta yi yayi?
Recently mun pay in courtesy visit ma shi chairman na local government and state pension commission, which my able chairman was there.
Commission.
We discussed at length. They told us so many things. Wanda ma we saw mun ba su ma credit with the work they are doing because they made sure they follow things sequentially. Ba wani a jumping na kaza, kuma su judiciously kuɗin da ana bayar ga yadda suke yi, ga yadda suke yi, ga yadda suke yi. In fact, tun da shi yana nan ma, he will tell you more about tsarin da suke yi, because mu labor, we went, we wanted to know, and they gave us, which was satisfactory. It was okay. Mu were satisfied with the explanation da suka bayar.
Ranka ya daɗe, ana zargin cewa sai ka ga wani na da shekara 3, 4 da ritaya yana jira, amma wani lokaci akwai ma wanda ya ce mana zaka ga kuɗin suna zuwa da list na 'yan alfarma daga gidan gwamna, musamman lokacin tsohon gwamnati ma an ce wannan is visible.
Na'am.
Kai tsaye gwamna zai rubuta list ya ce ga waɗanda aka so commission ta biya.
zai biya.
Yanzu ma ana zargi yanzu ba gwamna ke rubutowa misali ya ce a biya ba, amma wasu ne daga cikin commission ɗin yanzu suka deciding wayanda ake so a biya. Ka in fact an ma yi zargin cewa yanzu in kana so a biya ka cikin lokaci sai ka je ka yi da doha wurin su gidajen su ma. Ni a gaskiya wanga zargi?
Dokta, na ji daɗin wannan magana da ka kawo. Zan dube ta ta angle biyu.
To.
Na ɗaya shine mu dubi tsarin biyan fensho da gratuity a wannan gwamnati da kuma gwamnatin da ta gabata.
Sannan kuma da wannan magana taka ta selectivism na Payment na
payment na pension. Na gratuity, sorry.
Gwamnatin da ta gabata daga alif 2015 zuwa 2019, ina a cikin wannan hukuma, na san debt profile in payment of gratuity a state ya hitting in 4 billion, 4 point something billion.
2015 na As at 2019?
Yes.
May.
Yes, sadda waccan gwamnati ta tafi. Kuma ina tabbatar ma tsakanin 2015 zuwa 2019 wannan gwamnati ta biya so huɗu kawai.
Wayan ga miliyan 100 100.
Miliyan 100, that is 400 million from between 2015 to 2019. So fundamentally wannan gwamnati ta zo cikin 2019 zuwa 2020. A lokacin da wannan gwamnati ta zo ta mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun, ta biya 1.5 billion in less than 2 years. To a nan ba zan ce komai ba, na bar mutane da irin nasu
Su yi hukunci.
Hukunci su gani.
Kwarai, abin da suka gaya mana.
Menene Wace gwamnati ne ta fi kula da tsarin wannan biyan fensho da kuma tausayawa gare su?
To.
Ni ba zan iya cewa komai ba wannan, amma na bar mutane su zama alƙalan kansu.
Eh, to.
So na biyu, Muna magana selectivism.
To.
Ina tabbatar ma shi chairman na wannan commission, Abdulkadir Mai Kyau, na ga yadda yake aiki, kuma na tabbatar ma da cewa list ɗin da aka aikowa, more than 95 ko 96% na wannan ana bi, domin za ka samu wani balance ɗin abin da ake so ba zai iya biyan mutanen da ake so.
Mai kyau.
Amma duk wanda ya shigo cikin list ɗin, lalle ka ina tabbatar ma wannan dattijo ba zai yarda ba wala sai an biya shi. Ni na ga lokacin da wasu za su zo, yan uwansa ne, suna cewa za a biya su, ya ce shi babu abin da zai yi. Amma kamar yadda naka gama, a kowane lokaci ana iya a samu wasu matsaloli. Za ka ga wasu sun zo suna kuka cewa ga su da mara lahiya, kaza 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 kaza, an yi kaza ga akwai lokacin da aka zo mana da mutum, wallahi tallahi kana ganin kashi ne ya zo. Wani za ka ga an zo da shi cikin karaga, bai sai an ɗaga shi a shigar shi commission.
A kawo muku shi a commission.
A kawo mana shi a ce ga shi, ga matsalar da yake ciki.
A tabbatar da wannan.
Da a tabbatar da wannan matsala janun ce. Shin irin waɗannan cases, idan kana hukuma irin wannan, in kana ganin shi, to Dole ka tausaya.
Dole ka tausaya. Don gobe kai yana iya kai ne.
Don gobe kai wannan abin zai iya faruwa gare ka. To kaga irin wannan filan 500 haka, 300, chairman zai tsaya da board ya ce to gaskiya waɗannan mutane a taimaka musu.
A taimaka musu. Wannan kaga gaskiya.
To waɗannan is genuine kuma wallahi shine, amma duk wanda an ka sa zai ce bai cire shi. Duk wanda ya ce akwai selectivism, wannan ƙaharu ne kuma da son a ci zarafin mutum. Komi aikin da kake yi fi sabilillah, wani sai ya ce a baka yi daidai ba.
Haka ne.
Yana iya yiwuwa.
Amma fundamentally ni a state nake ma magana.
Eh, a state to.
Ina faɗa ma ni na ga wannan abubuwan suna faruwa. Kuma a halin yanzu, lokacin da shi mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya zo, a mun samu debt profile ɗin ya karu, amma bisa ga biyan da yake a kari kan kari, wanda ya zan a yanzu an ɗan samu matsala cewa gratuity ɗin nan ana ta magana cewa bai zo. Muna fatan gwamnatin Allah da za ta yi wani abu kan. Fundamentally na faɗa ma doctor, a halin yanzu permanent secretary guda 13 sun yi ritaya a jihar Zamfara. Waɗannan permanent secretaries ɗin, kowane permanent secretary ana za gwamnati dole ta biya shi gratuity wanda ba zai kasa miliyan 14 ba.
Misali.
Sannan muna da permanent secretaries ɗin da suka rasu, za ka biya su apart from gratuity sai ka ba su death benefit, domin sun mutu in active service, which means you have to pay, ka gane?
Ƙwarai kuwa.
Waɗannan kuɗinsu na albashi na wata 60.
Kuɗin perm sec na albashi. Na wata
Eh, death benefit, which means a permanent secretary will cut out more than 36 million a death, in dai death ne ya mutu at the service.
Shi saboda akwai 5-year pension. 5-year pension added to
Shine 60 months
60 months.
his gratuity.
after to his gratuity.
So death benefit ne, ai ba gratuity ba ne.
To yanzu cikin ma permanent secretaries din muna da death.
Cikin wayan ga 13 ɗin.
Eh, akwai biyu.
Eh, akwai biyu.
Akwai biyu.
Eh, wai haɗi da su koko cikin 13 ɗin akwai biyu?
Cikin cikin sha uku, eh eh akwai biyu.
Cikin 14 ɗin, cikin 13 akwai biyu wayan rasu. Subhanallah.
To in ka ce za ka biya su
Naku ne.
miliyan 100 ɗin da ake baya su a wata, to
Sun kare wurin.
Wallahi.
famsa biyu zai ja wajen miliyan 70,
Sai ka jira.
Eh, death abun
Sai ka jira.
which means 30.
death.
Miliyan 2.
To so abin da ke faɗa ma shi, in his wisdom, shi kai ne chairman na commission ɗin ya fito da wani tsari wanda yake son ya yi magana da mai daraja gwamna a gaida waɗannan permanent secretaries ɗin, za a ga cewa an cire su cikin wannan list domin kada a hana al'umma su samu waɗannan miliyan ɗin, domin ya taimaka ya jaye su saboda a bar mu al'umma waɗannan miliyan 100, because miliyan 100 za a ga wata rana an biya mutum 45 zuwa 50.
Ka ko ga an rage wallahi.
Kaga an rage. To in ka zo ka ce za ka biya mutum biyu su jaye waɗannan abin ga, kaga akwai matsala. So shi wannan dattijo ya yi wani tsari wanda yake son shi mai daraja gwamna ya dubi yiwuwar waɗannan mutane a jaye su, a samu yadda za a yi a jaye su cikin waɗannan mutane kuma su a sallame su domin kada su shiga cikin list.
Amma yanzu ranka ya daɗe, tun daga dama ta samu, yanzu mutum nawa kuke da su a wani average waɗanda ka jiran gratuity?
Na'am.
In za a ɗauki rough estimate na yawan waɗanda ba a biya gratuity ba.
To abin da nake ma magana gaskiya, roughly muna da more than 2,888 in our pension list.
Roughly.
Getting to, ka
2000
Ko gratuity da
gane? Ka gane?
2888.
Amma su
A state and local government ko state kawai?
a state,
Kawai.
A,
state muna da more than 2,888, getting to 3,000 yanzu.
mhm.
Amma ina tabbatar ma by the end of this December, January, saboda January ɗin da za ta yi, duk wani
Wagga January.
Kuma Sokoto
wanda aiki a jihar Sokoto da ta wuce, ka gane,
an kakkaɓe
To.
to zai exiting out of civil service daga Sokoto.
Duk wanda aka zo da shi da Sokoto.
Kuma waɗannan mutane, in addition to wannan list ɗin da muke na wajen 3,000, to kaga pension zai ƙara samun kuma wani
January this year.
lodi.
nauyi ga jihar Zamfara.
Duk wanda ya fara aiki 1986, wannan shekara 2021
Is gone, is gone this year.
Wannan eh
zai retire.
Okay, depending on month da ka fara.
Eh, eh, eh.
1986.
yes.
1986 zai retire.
Subhanallah.
So kaga debt profile, shi bashin wannan na gratuity da kuma biya na pension, nauyi zai ƙara ƙaruwa.
Zai saje kuma.
To amma yanzu cikin kusan 300 ɗin ga yanzu a ce biyu bisa uku sun samu gratuity su on average.
To abin da ke ce ma yanzu dai kamar yadda na faɗa ma, muna kan biya, mun shigo February, za mu shiga wannan shekara 2016. 2016. So which means waɗanda za a biya 2016, 2017, 2018, 2019, muna da shekara 4 a waiting list.
Yanzu wayanda za a biya waɗanda ya retire February 2016 in waiting. Inna lillahi wa inna. Kai. Labarin ba mai
To
Kuma the
kyau.
amma amma
more we move, the more
Ai ranka ɗaya gare ku ne yan head of service ai.
amma ina zuwa a fundamentally, Malam Anas,
Now, now.
I have to shed light game da waɗannan abubuwan.
Okay.
Zamfara, ina so mu yi kanmu adalci. Duk federation account. By the time aka biya salaries, aka zo aka yi biya pension da irin waɗannan abubuwa da wasu voluntary services deductions ɗin da ake yi ma muna a federation account, abin da zai rage wa kaɗan ne.
Deductions daga can.
Amma duk da haka mai daraja gwamna ya ce mu nemo hikimomin da za a biya minimum wage ɗin. Kuma ya tabbatar muna ya yi kwamiti na wanda yake cewa a samu revenue generation. Yanzu kwamiti ɗin yana aiki.
IGR.
An yi ƙwarai ku.
Sannan wannan kwamiti ɗin yana son ya zaƙalo hanyoyin da za a yi a samu revenue generation domin ba wai a yi minimum wage ɗin a da wuya ba. For instance, Kano sun yi, amma sun ce ba za su iya ba.
Sustainability.
Sun ce ba su iya ba.
Kamar Nasarawa sun yi an dawo ana biya on percentage.
50%
So kaga
Kaga an yi ba a yi ba kenan eh.
abin da shi mai daraja gwamna yake magana shine, ka gane, ba wai a yi minimum wage ba, yana son sustainability don ba zai so a fara ba a ce kuma an tsaya.
Sustaining.
Eh, to amma Alhaji, na'am.
So kaga da tsaka ji. So abin da nake so Yi ma kanmu adalci. Sai mun tsaya mun yi addu'a. Sai mun tsaya mun tuhumi juna da encouragement. Shi ɗan adam a kowane lokaci yana son abu ɗaya, shine idan yana ɗan ƙoƙari mutane su rinƙa nuna mai yana ƙoƙari.
Alhaji Mansur, ɗan yi haƙuri, ina so in ɗan shigo da kai saboda mutane da yawa masu kallon ka yanzu ba za su yarda da perspective naka ba. Ka san dalili? Wato lokacin da gwamnatin nan ta zo, misali zan iya tunawa, cikin abin da ya ba mutane sha'awa an yi magana cewa ana so a rage burden. Misali, ina jin mun karɓi albashi wajajen, in ban yi kuskure, lokacin da muka hira da kwamishinan kuɗi, wajajen around biliyan 1 da miliyan 400 ko da 600 misali. A lokacin aka yi data update ɗin nan, aka hidda waɗanda ana ganin abin da ya dawo ƙasa sosai, an hidda ma'aikatan bugi da masu cin albashin likitoci da mi duka aka. Amma abin da zai ɗaure maka kai, daga lokacin da ana wanga gyaran ana ganin sassaucin ya zo, saboda duk wanda ka biya 1.6 billion, muka dawo a ran 1.2 billion, kaga miliyan 400. Yau ko cewa ɗaya kai ka karkatar da 400 nan ga pension. So sai gashi mun dawo ana ta ɗibar mukaman siyasa, ana ta rabgawa. Sai ka ga yanzu an zo an yi abin da ya sa muna magana a matsayin mu na 'yan Zamfara. Wagga musibar da ni yanzu ina da pensioner wanda shi ya ɗauke da mu, yanzu kuma gashi ya ajiye misali. So musiba ce wadda ko ba mu haɗa maka mu gaskiya ba, wata rana ko mu zama pensioners ɗin nan, ko kuma nauyin wani pensioner ya dawo mana. Yanzu idan muka diba mukamai, in ka cire waɗanda a basic na siyasa, kwamishinoni, special advisors da DGs masu schedule, wayanda yes ana buƙatar su a tsari, akalla yanzu jihar Zamfara muna rasa over sama ga naira miliyan 200 zuwa 300 ga mukaman da in aka tambayi gwamnati ba a samu hannun su ba.
So,
Misali nake badawa, kai haƙuri.
Ina zuwa da Ai, Na so kafin ka fara wannan, domin ba zan so in yi magana ba kan abin da gwamnati ke yi ko ba.
So me yasa? A ai mu to.
Haka Abin da nake so ni dai in faɗi abin da na gani kuma abin da nake tsinka, ka fahimta?
Na. Na.
Gaskiya ne akwai tsare-tsaren da wannan kwamishin ta fitar. Cikin tsare-tsaren da kwamishin ɗin ta fitar akwai abin da muke so mu presenting ga shi mai daraja gwamna, wanda payment ɗin gratuity ɗin nan za a yi shi in mass. Proposal ɗin nan mun yi magana da kwamishinan kuɗi yadda za a yi aje a samu wasu kuɗaɗe waɗanda za a biya substantially a rage backlog of gratuity. Amma kamar yadda ka sani, a proposal ɗin idan aka yi shi dole sai mun shigar da shi ga shi mai daraja gwamna, mai yiwuwa dole ma sai an samu deliberation ga executive council, domin abu ne wanda ya jibinci kuɗi da kuma aro kuɗi, domin waɗannan miliyan ɗari ɗari ɗin ana a samu kuɗi in mass ana jefa wannan miliyan ɗari ɗari ɗin Ana biya.
Ana biya.
Ban so in yi wannan magana ba, amma dai yana cikin tsare-tsaren da ita commission da take da niyyar yi da mai daraja gwamna wajen rage waɗannan abubuwa.
Na'am.
A makaman siyasa ɗin da kake magana, kaga ba zan iya magana kan shi ba, amma dai wannan wani abu ne mai yiwuwa in su 'yan siyasa sun zo, mai yiwuwa za su san abin da ya sa wannan abin aka yi shi.
Galebo, abin da ya samu muka wannan magana, ranka yaɗe, ka gane? A'a, ba magana sai a'a, ai in muna magana ba wai ni na ce kai magana, ina ji kila ba ku fahimci bayani na ba. Abin da muke cewa, idan ana neman option, lokacin da kamar yadda na gayi da gwamna ya zo kuma aka yi lamenting, kowa ya yarda cewa akwai matsala kuma nauyin ya yi yawa. Kuma ina ga data update ɗin nan, in za mu yi adalci ga irin sakamakon da aka samu, sai da muka dawo wajajen 1.2 biliyan ƙasa.
Encouraging gaskiya.
So amma abin da ɗaure ko gama zaɓen Bakura sai da aka yi SSA guda 300, wanda yau in ka tambayi wani contribution za su iya bai, misali ko ga tsari na shugabanci ko kuma ma ga jawo IGR, ina ganin duk ko jami'in gwamnati da zaka ajiye wurin gabe ya faɗa maka. So ina so mu dubi wannan domin muna da responsibility, duk da mu ma'aikata mun yarda cewa mu ne matsalar kanmu, saboda akwai lokacin da in gaskiya ta zo ba mu iya faɗinta don kariyar kujerunmu, kuma illa ce muke makan mu, because za mu dawo yanzu muna abin da muka yanzu, ai lamentation muka yanzu. So me yasa ba mu confronting su wa'anga da Allah? Saboda abin da mutane ba su fahimta ba, Alhaji Mansur, ire-iren ku, ire-iren su Modomawa, wa'anda duk wanda Allah ya samu jini na raji a jikin shi, to akwai buƙatar in dai ga fact a huskanci shugaba.
Kuma a gaya mai gaskiya in bai bi ba.
Abinda nake so
Na'am, bari Modoma ya magana.
Ka san ba ka yi wannan magana, ina so in na
Na yi ta wallahi in the spirit na a samu matsala, saboda bai yiwu a ce pensioner, ranka yadda shi koyaushe wanda ya bauta ma jiha shi aka ƙoƙari a ma ad hoc arrangement.
Tsaka ji.
Mu yi magana ta fi sabilillahi.
Fi sabilillah shi ne nake faɗa ma.
A ce amma shi wanda ba a san tasirin shi ba, shi aka ba special consideration.
Doctor, abinda ni nake faɗa ma, wannan maudu'i wanda muke ciki. Kaga idan muka shiga cikin magana waɗannan appointments ɗin na haka.
Mu bashi, ranka na ji baka fahimci inda ni dosa ba gaskiya.
Na fahimci.
Ni ba na ce kai comment akan mukaman da gwamnati ka yi ba.
Ka gane.
Shawara ce mun ka kawo.
To abinda
Kana iya ganin waɗanda mahukuntan nan a kowane level ne.
Saurara ka ji.
Kuma commission na da haƙƙin ta jawo hankalin gwamnati.
Doctor, merit da demerit na abinda particular action yake ya danganta daga angle ɗin da kake kallo.
Mutu ya Na'am.
Mu da annan za mu kalli cewa mai daraja gwamna me yasa yake yin wannan abubuwa, ka fahimta? To gaskiya ne, duk ma'aikaci wanda ya shekara 35 yana bauta ma jiha ya kamata a dube shi da idanun rahama, domin lokacin da yake bukata Agaji kenan.
Agaji kenan. Good.
Shi na sa na gaya ma wannan tsarin da hukuma ta pension ke yi.
Na jinjina muku, amma ni ban gamsu a ce pensioner ad hoc arrangement aka mai ba.
So ka gane
Amma na jinjina muku tunda ku at your level this is the extent da za ku iya zuwa don ku yi naku tallafi, kuma is good, don da babu ƙara ba daɗi.
Sannan tsaka ji, ai that is why ministries, departments and agency, gwamnati dama ana it is about delegated legislation. Gwamna mutum ne ɗai, amma that is why duk inda kaga gwamnati tana tafiya, to the delegation of authority take tafiya. Mu as a commission, we are part of the executive, domin extension ne na office ɗin executive governor.
Executive power kuke da ita.
Executive power. So kaga tunaninmu tunaninsa ne ai.
Ƙwarai ku.
So matsala guda wadda muke fuskanta shine mu a matsayin ma'aikata muna da limitation game da ganin wasu abubuwa at the political angle, because shi apart from the civil service as a machine na government, kuma yana da wani political angle wanda yake kallon wasu abubuwa, ka fahimta?
Na fahimce.
Amma duk da haka, kamar yadda na faɗa ma, mu muna ganin mai wasu abubuwa, kuma ina tabbatar ma idan muka yi namu tunani muka tunda mutum ne inda Allah ya taimake mu wannan Wannan gwamna dibi ne.
Yana ɗaukar shawara. In za ka mai adalci. Yana ma ɗaukar shawara.
Idan ka zo mishi da shawara, ya ga wisdom na abin da kake faɗi, yana ɗauka.
Yana ɗauka.
Mun san lokacin da ko da ka yi magana ba za ta yi amfani ba, amma dai ina tabbatar ma wannan gwamnatin mukan same shi da magana kuma wallahi na saurara.
Ko mu da a waje muna yi, yana ɗaukar shawara.
Amma gaskiya bisa ga maganan da shi ya faɗa, ku kuna ƙoƙari from your own angle, amma a ce civil servant shi wadda ya serving for 35 years
To, to. Shi ake tunanin a yi ma wanga ad hoc arrangement.
Shi ma ya duba wannan gefe.
Magana ta fi sabilillahi.
That's the truth.
Wato ranka dai ba mu barin farilla mu ɗau sunna.
Because me, I have to talk from level perspective, because I will not be happy.
Because political appointment Ranka dai, political appointment sunna ce, wani akwai farilla, amma majority ai yanzu in yace naɗa commissioner, ba mai cewa don me za ka yi commissioner, because mun san farilla ce, dole sai ya ɗibi wani part na executive power shi ya ba commissioner. Da ya yi commission yanzu, yau idan kuka yi resolution a commission naku, kamar executive council ce ta zauna, because akwai abin da Ahmad Murado ya fassara mana a matsayin executive fiat. In kuka yi resolution, ba sai an kai shi council ba, because executive power kuke da ita. So abin da mu muke cewa, idan aka samu kai a cikin wannan tsarin, wato ko da muka ganin cewa wai mu ma'aikata ne ba mu da role, ko kuma in gwamna ya yi abu misali mu bar kallon shi politically, wato siyasa mu ake ma ita a matsayin 'yan jihar Zamfara. Ranka yaɗe, da ni da kai da duk wanda annan, wallahi in babu gwamnati. Mu a gwamnati, ba gwamna ba. So yana da kyau mu canza perception din mu. Bismillah Modoma, ranka yaɗe, bari mu ba Modoma dama.
Ina son ɗaya bayani game da wanga arrangement da ya ce gwamnati na ƙoƙarin yi koko sun suna proposing.
Su suna proposing dai.
To, yana da kyau.
Kawai da an ka ce in hakan ta kasance.
Na'am.
Which I think yanzu shi bai na tunanin ka ba zai kawo wannan magana ba. Saboda kawo ta yanzu, ma'aikata za a ɗan daɗa musu cewa akwai making arrangement.
To amma maybe
Amma ya dibi possibility shi ko na aiwatar da abin. Yanzu dai ya dibi transfer ne na gwamnati. Saboda shi banki za a ansa kuɗin ga. Banki na diban lifetime ɗinka in office kafin ya guarantee ɗinka bashi.
Shi a condition.
Especially of this magnitude. To shin yanzu muna ganin possibility na gwamnati ta ba da kuɗin ga, banki ya ba da kuɗin gwamnati. A ce cikin 100 ana biya ne, ka biya one. So waɗanga abubuwa I think we should be very careful game da ɗan ambatar su when it comes to airing to public. Saboda abu ne wanda ya kasance shiri ne wanda gwamnati ka yi, amma kai ka sani, na sani cewa it may not be possible. Shirin nan bai aiki. A dai in akwai wata hanya a zo da ita wadda za a biya ma'aikata.
Ba, bari ina so in ma in ma in ma in ma in ma magana.
Amma dai wannan shiri.
Ai na gaya ma yana cikin tunanin da muke yi, tunanin da muke yi.
Tunani ne.
Ban ce ma wai gwamnati za ta yi haka nan.
A dama ka ce tunani ne.
Ka fahimta? Muna tunani ga namu abin ga. Amma kamar yadda na faɗa ma, da ni da kai, gwamnati ba buɗe take ta samu kuɗi ba, ko buɗe take. Duk kuɗin da Zamfara za ta samu daga federation account ne. Ba wani magic ne ba wanda gwamna Matawalle zai yi wanda zai biya. Ko wasu kuɗi ne zai je shi biya, sai abin da ya samu daga kaso ne na abin gaga. Wanda da kai da ni muna iya accessing ɗin shi online. Yanzu duniya digital ce, babu wani yau in Zamfara ta samu kwabo duk Najeriya sai ta sani. Yanzu maƙwabtanmu nan sun samu kuɗi kuma kowa ya ji. So kaga abin da muke magana, a kowane lokaci dole sai ka samu contingency plans ɗinka. Ko mun ƙi ko mun so, Zamfara internally generated revenue apart from ma'aikata pay as you earn, ba mu da internally generated revenue IGR.
To amma ranka daɗe, shekara kusan 7 ana faɗa haka kun ba abin da mun kai.
Akwai lokacin da ina zuwa. A'a, ai yanzu tsaka ji.
Sai dai mu ta lamenting babu.
Yanzu na gaya ma akwai committee in place na revenue generating ɗin nan. Kuma an yi magana da ministries, departments da agencies su kawo targets ɗinsu. Ana nan ana assessment. Yanzu magana nan da nake ma, committee ɗin ya fara aiki kuma insha Allahu ana nan an raba ma study tour na state ɗin da ake ganin da revenue generation formula, a je a yi studying ɗin waɗannan abubuwa compared da kuma waɗannan abubuwan da aka samu, mu a ga ya za a yi IGR ɗin ya ƙaru kuma ya za a yi waɗannan abubuwa su samu. Ni da kai mun sani akwai lokacin da gwamnan Lagos Federation account aka riƙe mishi ko 17 months.
Tinubu.
Ahmed Bola Tinubu.
Kuma ya albashi.
Kuma yana nan yana albashi. Idan bai da IGR ɗin nan ya za a yi? Na tabbatar da idan Zamfara an ka riƙe mata, aka riƙe mata federation account na wata guda ba za ta iya ba.
Ranka to ranka daɗe, mun taɓa tunanin irin mun taɓa tunanin irin Tinubu days mai happen in Zamfara. Wato abin da yasa, wato ka gane, ni na yadda da cewa wallahi 90% na matsalar mu ne na.
Eh. Mu ne.
Kuma matsalar ne na rashin iya buɗe gaskiya domin tunanin wani abu zai faru da.
Yanzu ina so
Ba taɓa mana da ita ba?
That is it.
in ma wani bayani. Lokacin da muka zo wajen wannan kwamiti muna magana a kawo magana IGR ɗin nan. Duk kotutukan da a Zamfara, misali ana maganar revenue sai a ce babu. Kasuwannin da annan cikin jihar Zamfara manya waɗanda har da international border suna zuwa suna shiga ba su remitting.
Amma babu revenue.
To ina matsalar take?
Ma'aikatan ne, to su wane ka aiki?
Mu ne, mu ne.
To ka gani.
So ka.
Ma'aikaci kana sa ga monitoring ba.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. In mun dawo za mu ba bakin mu minti biyu domin mu samu mu kammala wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tirka-Tirka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers.
Dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa, shirin mu ne na turka-turka, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. So Alhaji Mansur, bari in haro gare ka sai mu zagayo. Generally, matsalar ga ta fansho, in za ka haɗu da gwamna, wace shawara kake ganin za ka iya bai a kai ƙarshen matsalar nan ta gratuity, amin, kai tsaye gwamnati ta huta, ma'aikata su huta, ku kanku ku huta? Misali, yau in za a baka dama kuma a ce ka zo ka kawo shawara.
Malam Anas, ka san kowane lokaci ni ina so in faɗa ma kaina gaskiya. Kamar da ka sani, shi ita gwamnati tsare-tsaren kuɗin da take shigo ta abu ne wanda a buɗaɗɗe. A jihar Zamfara ba ta da wani source kamar yadda na faɗa ma na revenue, kuma ta relying ga federation account. Ni abin da nake kallo, bayan an biya bashi, albashi, an biya waɗannan biyashi-biyashi da wasu social services ɗin da gwamnati ke yi, abin da yake rage ma gwamnati ba zai yiwu ba a ce akwai wasu kuɗi waɗanda za a biya wannan gratuity. Wannan shine tantagerar gaskiya, kuma wani abu wanda za a faɗa ma ba zan so in yi wata magana ba wanda a shekaruna zan yi magana ta banza. Nan alhamdulillah, ko da ina da ƙananan shekaru, na kai shekara 55 a duniya.
A to ai ba a ce musu ƙananan shekaru.
A misali.
Perm sec, ku dai yanzu kuwa engine room na gwamnati.
Insha Allah.
So kaga abin da nake cewa shine, abu ɗaya ne, gwamnati dole sai ta nemi ta ciwo bashi. Domin duk da America wadda ake tunanin cewa ita ce gwamnati wadda ake gani da ƙarfi, ba ta surviving sai da bashi. Shi na sa da muke magana at the opening of this program ɗin da muka kawo wani gaba nake magana, muna tunanin mu ga ya za a yi a yi samu bashi a biya waɗannan abubuwa. Domin ai gwamnati is vicarious. The fact you are not there, ko ba kai ba ka nan.
In dai abin da aka yi bisa ƙa'ida ne.
In ka taho abin da aka yi ne bisa ƙa'ida.
Liabilities.
Dole it continues. So wannan hanya ne, ban ga wata hanya ba wadda, domin kuɗi ne sai sun zo.
Sai sun zo.
Kuma kuɗin nan tsare suke.
Wallahi.
Ka gani?
Kamar albashi ne na ma'aikaci.
Kamar albashi ne na ma'aikaci. Yanzu Kai da ake biya albashi 60,000 misali a gidanka, ko 50,000 ko 40,000 misali.
Tsare.
To kana da buƙatoci waɗanda sun kai 200,000 ko 300. To kuma duk buƙatocin nan ana son kai, to kaga dai ba dai buɗe za ka yi ba ka same su. Ba inda za ka je sai dai ka ci bashi. In ba bashin nan ka ci ba, sai in kyauta za a baka wacce grant, kamar yanzu yadda wasu jihohi suka samu. To abu guda ne shine mu ci bashin nan. Wanda yake za mu yi wasu tsare-tsare waɗanda muke tunanin mai daraja gwamna zai yarda da su, kamar yadda na gaya ma bi iznillahi, na yadda za a yi a samu rage waɗannan. Kuma shi mai daraja gwamna on so many occasions ya sha faɗi maganan nan ta gratuity ta dame shi.
Akwai damuwa gaskiya.
Kuma yana ta tunanin ya za a yi a rage wannan debt profile ɗin. To na yi imani ya yi magana cewa yana son da ya samu kuɗi a yi waɗannan abubuwa. To amma dai ni da ka tambaya personally, ba ina magana ba.
Eh, na sani, kai ai tambayar taka ce
Eh, so ni kaga idan ya tambaye ni, ni gaskiya ka ji abin ga a bari a ci bashin mu gani ya za a yi. Idan za a amince a ga cewa an yi settling, domin federation account ɗin nan shine kawai ake.
To Perm Sec, me an mahita ga matsalolin nan?
To abin
Ku dai ga ku ciki, kuma ku ya kamata ku gyara tsarin ga don za ku isko su mu ma dai muna da rai.
Abin da mahita ni
To.
Ni ina kan hanya sauran shekara 2. Ni opinion ɗina shine ba maganar bashi ba ne. Yanzu dai muna cikin economic recession, rashin kuɗi. Kuma bashin ga shi ya jefa mu cikin matsalar da muke ciki.
Gaskiya ne.
Because from the source direct input allocation ɗin mai zo Dacewa ake, saboda as a result of basussukan da aka ɗauko tun daga gwamnatocin da na wuce.
Dacewa ɗaya.
So duk matsala mu ce mu ɗauko kuma wani bashi Mu Bashi, sannan mu biya gratuity.
Mu biya bashi.
Bata taso.
A Mu dai ai gratuity bashi ne.
Eh, to abu Na farko, mu zama initiative, kamar mun yi a madadin head of service, ina kira ga ma'aikata da cewa mu zama initiative.
Shine mu ɗauko bashi mu biya bashi.
Wurin na inda kaka aiki, idan revenue generating MDA kake, ka zama kana da initiative wanda zai sa a ƙara samun revenue.
Gaskiya.
Ba wai sai an zo an yi ta controlling ɗinka ba, an yi ta cewa yi kaza, yi kaza. Mu ji tsoron Allah.
Kai da kanka ka hito da idea.
Ma'aikaci ba ta yaza kai ka hai kujera ba ka ce babu aiki.
Kai zanne.
Ka shiga registry, ka shiga ka ɗauko faluka, ka zamna, ka yi initiative, ka yi consultations da mutane wanda da experience, su gaya ma yadda za a yi, so da ta wannan hanyar muna iya ɗan generating wani abu, sai mu samu mu ɗan biya, mu ƙara 100 million ɗin nan, mu ɗan ƙara ma su modoma su
Kila ta kai 200 ko 300.
Su samu hita.
ɗan abin nan, a samu mahita. Sannan idea ita ta biyu, kamar yadda ni ce, ba maganar bashi ba ce. Bayan generating na revenue, ya kamata a yi decentralization na salary.
Good, kai ma kana da wanga ra'ayi.
Eh, ni ina da ra'ayin a decentralization na salary, don kamar yadda ka ce, in muna biyan 1.4 billion ga wata, idan muka yi centralizing muna iya rara 200 million.
Don sai an rasa masu.
200 million ɗin nan ka kaɗa ma Pension su ga 100, kaga 300 million, za a rage wani abu, because mutum yana Lagos sai ya ji alert, amma kana teaching Government Science Secondary School Bakura as a teacher, amma kana can Lagos ka ka principal na can bai da controlling din aikinka.
yan pensions.
Salary ɗin.
Amma da yau yana zuwa Ministry of Education ya ce bai san ka ba, sai da kai.
Bai da controlling na albashinka. Amma Amma inda an yi decentralization, head of service Zai akwai abin da muke ce ma staff list.
Kowa ya san mutane.
Kowa sai ya aiko staff list on or before 15th of the month, sai a san wayannan ma'aikata ne ke aiki, su ne za a tura minista. Wai mu decentralization ba mun ce a ba mu kuɗi mu biya ba. A'a, a dai ba mu staff ɗin mu, mu yi controlling, mu haɗu wanda za a biya ga wata, shi commissioner of finance ya riƙe kuɗi ne can ya biya waɗanda lokaci.
In lokaci ya yi, miliyan 10 ne na education, sai ya halba musu.
Sai ya halba musu, shi kenan. Da wannan ranar da za a samu, in Allah da za ta sa a ɗan jefa gehen pensioners, sannan kuma watakila a ɗan ɗiba a ɗan wani aiki.
Gaskiya.
Ni this is my take.
To Lebo, dama ku koyo shi kiyoshin ku 'yan siyasa.
Yeah, I think I look at, na dube shi ta like from three angles wanda idan government ta siya ta bi, ana ya kai ƙarshen wannan abu.
To.
Ta fari, mun dan sami information, I don't know how true anyway, cewa an gama biya cire basussukan su bailout, Paris support, Paris Club,
No. Nice. The budget support facilities.
Budget support. So kaga dole kuɗin mu za ta karu ko?
Za ta ƙaru.
To, ɗaya kenan. Biye da wannan.
To amma kai ko ka san mun ciwo ba su suka.
To shi ma yana cikin abin da ya kamata a ci Sannan biye da wannan, this IGR da ake magana, kai ma ka kawo wasu hanyoyi bisa ga
Shi ma shi ne na ce ma. Mu mun sha ba da su wallahi kullum.
There are so many ways. Ina cikin wannan committee na internal Na revenue wadda aka, yes, we have so many ways.
Na revenue.
Muna da hanyoyi da yawa wanda za a yi a samu revenue a nan jiha, kuma without any support from anywhere we will be comfortable.
Ƙwarai ko.
Idan an bi wayannan, kaga dole ne in an samu enough revenue an biya new minimum wage namu, wanda ni yanzu ma na rubuta letter zuwa government, yana nan, gobe za a ba da shi.
A biya ku minimum wage.
An masa mun daga headquarter Abuja. In ba za a bayar ba, za a zo nan a zo a yi rikici. Amma kuma ba ma son a yi To, so yana cikin in an dan samu a yafawa minimum wage, a kara ma
Za ku zo za mu za mu ba ku wuri ku baje.
Yan gratuity.
yan gratuity nasu, kaga duk za a je gaba. In ta gagara, in ta zama babu gaba ɗaya, a je a karbo loan din. Loan din ai za a solving problem ne da shi.
Ba wanda ma aka an suwa ba a san me an kai da shi.
To, in an karbo loan akan za a solving problem, ga problem kirikiri kowa na gani, nobody will an eyebrow.
Magana ta gaskiya. Ko kuma ku ba mu loan amma ku halba ma kowa nashi direct daga masos.
Yawwa.
Yanzu kai Dr. Anas, yanzu saboda Allah ku duba ku gani.
Na ranka Eh.
Ni dan Zamfara, wai har yanzu ina ta tunani, anya wannan jiha ba mu samu matsala tun da farko ba? 37 billion muke magana sun shigo cikin wannan jiha.
An ce an kawo su, ba su shigo cikin kuɗaɗen accounts ɗin ba. Waɗannan kuɗi
Ka matsala fa wallahi.
Yanzu muna maganar su, yanzu irin waɗannan kuɗi sun tafi gaban za. To don ka ce za ka ciwo bashi kai wani abu na arziki wanda za a gani ƙwarara, wani abu ne.
A ba mu ba wai mun ce a'a ba fa, amma muna ganin
Ka fahimta? So amma abin da nake magana, na yarda da cewa gwamnati da ta gabata an yi taɓargaza. Taɓargaza da aka yi kafin Zamfara ta falka da wannan taɓargaza sai an shekara 10 nan gaba. Because arzikin da ya shigo kuma arzikin ya zama bai zama blessing ga wannan jiha ba. Ya kawo ma mai tunanin irin waɗannan mutane irin ɓannar da suka yi ma wannan jiha.
Kawo setback. Kawo setback instead of progress.
Wai a ce ma wai irin waɗannan mutane ana tunanin suna da kishin wannan jiha, ni shi nake mamaki. So saboda haka abu guda ne, matsala ɗaya ne, shine mu yi encouraging na cewa wannan gwamnati wadda ta zo, kuma mun ga akwai will ɗin, mu ci gaba da addu'a da cewa waɗannan tsare-tsare su samu shiga.
Na.
Kuma mu ba da support na cewa shugaba waɗanda tunda farkon alƙiblar wannan gwamnati, duk wanda ya gani he's encouraged. Takun da wannan gwamnati ta hito da shi up in show, kowane mutumin jihar Zamfara yana farin ciki da wannan takun. To amma bari in gaya muku abu ɗaya, wallahi duk inda shugaba ya fara da irin wannan ba zai ɗore ba, da kuma akwai maƙiya waɗanda su kuma suna nan dare da rana, inda aka saka nan suke kwancewa.
Haka.
To kaga sai an bi da addu'o'i. Sai an bi da addu'o'i domin abin da nake tuna, akwai wani magana da Daurawa yake yi.
Na.
Duk musulmi muke, dole mu yi waɗannan magana, kuma ƙasa ta jihar Zamfara ce. Ya ce duk shugaba ya ga ya hau mulki sai yana jin tausayin shi. Domin za ka ga cewa mutanen nan maƙiya Allah suna biye da shi da wasu abubuwa waɗanda suke so su dabaibaye shi domin tasu buƙata.
Ya kasa yin komi.
Sai ya kasa yin wani abu. So ina kira ga ma'aikatanmu da kuma retirees ɗin wannan gwamnati a ci gaba da addu'a cewa wannan gwamna Allah ba shi ikon samun galaba ga waɗannan maƙiya domin ya samu alƙibla wadda za ta ceto mu da abin da a daidai.
Ya samu ya yi abin da a daidai. Comrade, da kai a naka mahanga, yanzu dai ku ne masu ji halin da ake ciki yanzu.
To, ni tau mahanga shine kawai da shi Mansur yayi magana. Quite of course, in ana cin bashi a wasu ayyuka, to a yi considering ɗin cewa ma'aikaci shi da ya sadaukar da rayuwa ta shekara 35 yana bauta ma ƙasa.
Wallahi.
Ya bar aiki, ya kamata shi ko a yi tunanin in ana cin bashi a wani abu, to ya kamata shi ya kamata ma a cin bashi a biya.
A biya shi.
Ba wai ya kasance wasu abubuwa aka yi ba, tunda ana cin bashin. Ai mun san ana cin wannan fara ana cin bashi.
Ƙwarai ku.
To a ci bashi a biya shi, ina jin zai. Sannan ma abun nan ne magana ta biyu shine in gwamnati, because ko ka kawo hanyar revenue generation, ya danganta daga ƙudurin gwamnati, abin da suka ce political will.
Ƙwarai ku.
Sai akwai political will na implementing na abu. Saboda yanzu ana taɓa yanzu ɗan siyasa na hitowa ya ce ai su adda gwamnati don me za a cewa sai sun ba da kaza. Ta yawan waɗanga matsalolin da muka shi yasa ko ina ba mu zuwa. Za ka ji an yi articulating ɗin programs masu kyau, amma saboda ya taɓa ƙaho wani, to abun bai zuwa ko ina. Amma dai abin da muka fata, Allah ya sa a dibi waɗanga abubuwa, a dibi mai girma gwamna, ya dibi ma'aikaci, ya dibi sadaukar da ya yi ta rayuwa ta yi ma jiha aiki, da ba ma'aikacin wataƙila da ba jihar Zamfara yanzu. Da ba mu inda muke yanzu.
A ƙwarai ku.
To a dibi shi ko ƙoƙarin da ya yi a saka mai. Bai kamata ya kasance ƙoƙarin da ya yi a yi fatali da shi, a mai da shi ganga ya sa an yi amfani da shi a yar da shi.
Subhanallah. To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi. A Alhaji Mansur, muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin kuma zantawa ta faɗakar ta ilmantar da al'umma. Famsek, muna godiya kai ma da ka ba mu time ɗin kai Lahadi still ka zo domin dai a zanta da kai kuma a hidda bayanai yadda suke domin amfanin al'umma.
Masha Allah.
Sakatare, muna godiya.
Thank you.
A comrade, muna godiya, duk da jiya ka ma rage malam masallaci, ka zo jiya ka dawo yau.
A to ai Saturday aka yi.
So a madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo, ni Anas Sani Anka nake ce muku masu.
Thunder Blows Online TV.
Thunder.